Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na 10. Na gode baba, a tashi lafiya. Ya faɗa yana miƙewa. Alhaji ya raka shi da wani matsiyacin kallo tare da zan tsaki. Allah ya rufa mashi asiri ta ko'ina, yana da alfarma. Motocin da suka zo ɗaukar amarya sun mazarta tunani har sai da suka yi estara. Gida ne mai kyau da tsari irin na zama mutum ɗaya kamar shi. Kowa ya yaba da tsarin gidan, inda babanta ya tamfatsa mata kayan furnitures masu tsada da kyau, aka shirya komai gwanin burgewa. Washe gari aka yi walima, sai dai mai kamar yadda ya faɗa, ko ƙwayar hatsi bai rakota da shi ba. Bai ji komai ba. Ai shi ba ma wani abu ya nema ba, Hindun ya nema kuma ya samu. Don haka komai mai sauƙi ne. Ga dangin shi ne ma abin ya zama abin magana, su ma da ya gwada musu Hindu tafi komai a gare shi, sai suka bar batun. Lukman da Shatima har ma da Sibello da dai sauran abokan shi suka yi mishi rakiya ɗakin amarya. Wani kamshi ya musu maraban, haske fayau ya haske ko'ina. Don haka suka ga tsaruwar da ɗakin ya yi tamkar a ƙasar Habasha. Suka zauna inda Rahinatu da Labiba har ma da Farilatu suke ƙawaye ga Hindu. Bayan sun ɗan yi ɗan barkwanci, aka yi addu'a aka shafa. Su Lukman suka dire musu abin da ya samu, suka yi wa ango da amarya fatan alheri suka wuce abinsu. Rufin da ke kanta ya yaye suka zuba juna ido. Ya riƙe hannunta ƙwalla ta tsatsafo a idanun shi, ya yi ƙoƙarin mai da ita. Ta saka hannu ta share mishi, ya sauke ajiyar zuciya kafin ya buɗe baki. Hindu, kin ga yadda Allah ya yi ikonsa akan mu ko? Ina so ki mana alƙawari ɗaya, na zama da ni a halin samu ko rashi. Dan Allah ki min wannan alfarmar. Kar ka dami Jabir. Na san ko kai waye ne na aure ka, samunka da rashinka ba sa gabana. Inda zan kalli samu, da ban nace wa aurenka ba. Da zan kalli samu, to ba zan nace wa aurenka ba Jabir. Sai dai ina yi maka kyakkyawan fatan Allah ya baka yadda za ka yi, domin ko ina jin tausayinka akan nauyin da ya ɗaura a maka a kanka. Ya ritse hannayenta a nashi. Na gode sosai Hindu. Allah ya azurta ni da abin da zan jiyar da ke daɗi. Ta amsa da, Amin ya Allah. Ya miƙe ya ɗauro alwala. Ita ma ta yi alwala suka gabatar da juya da sallah. Ta juya musu kajin da su Lukman suka riko musu tare da madarar shanu mara tsami. Ya dube ta ya ce, Ciki ƙoshi, dan na san kina tare da yunwa. Ta yi murmushi, ta ɗauki naman kazar ta nufi bakin shi da shi. Bai yi gardama ba, ya karɓa cikin farin ciki suka ciyar da juna naman da madarar. Washe gari tun da asubar farko suka tashi suka yi sallah kafin su koma barci. Ƙarfe 7 ya tashi ya lalba aljihun shi, ‘yan kuɗin da suka rage mishi saura ya kasafta abin da zai je ya siyo musu. Ya fita da rabin siyo shinkafa tiya ɗaya da biredi da kayan shayi. Yana zare sakatar gidan, motar gidan su Halima tana tsayawa. Suka gaisa da direban ya so mu sauke mishi kayan abinci. Shinkafa ce buhu 2 da katan ɗin taliya har 3, makaroni da kuskus da magi da manja da man kuli da madarar Nido da Milo da crate ɗin kwai har guda 5, duk inji mijin Halima. Tamkar ya zubar da hawaye saboda daɗi, ya dubi direban ya ce, Don Allah a yi min godiya kafin in zo. Ya ɗau duka kuɗin da zai siyo kayan nan da su, ya miƙa wa direban tukuici. Karɓi, sai dai babu yawa, na gode sosai. Direban ya ce, A'a, ka bar shi, na gode sosai wallahi, babu komai. Da haka ya juya shi kuma ya soma shiga da kayan abincin cikin gida. Shi kam wata irin godiya zai yi wa Allah da yake tarfa mashi asiri ta kowace fuska. Hindu ta shigo ta ganshi yana shigo da kayan, kunya ta kama ta. Ya gama jido kayan tas kafin ya soma yi mata bayani. Ga kayan inji mijin yaya Halima. Ta yi kasa da kai. Allah ya saka mishi da alheri. Ya rungume ta yana faɗin, har baccin ya ishe ki ne? Tunda babu kai ai dole barcin ya ishe ni. To koma ciki gani nan zuwa, ba ni minti 15. Ta koma ɗaki inda tausayin Jabir ɗin ya kama ta akan abin da babansu ya yi mishi. Sai gashi Allah ya rufa mishi asiri. Minti 15 ya shigo da kofi mai ɗauke da ruwan shayi mai kauri ya miƙa mata tare da kwai da dankali. Ta dube shi ta ce, Ba da girki kai ba Jabir. Ga zahiri ya ba ta amsa. A kar ka sake min ba na so, ina gidan a ce ka yi girki? A'a to shikenan, an gama uwar gidana. Au, kana nufin za ka yi min amarya nan gaba ma kenan har kake ce min uwar gida? Ni na isa? Na isa ne? Abin isa ba. Ya dungure kanshi da goshinsa.
Suka kyalkyale da dariya. Suka yi karin cikin amincin da Allah ya nufe su da shi. Tsayin sati ɗaya yana gida, ana tashin shagalin soyayya, sai dai je gidan Hajji su gaisa ya dawo. Sati ɗaya daidai da auren shi aka kira shi a wayar shi. Da wata bakuwar lamba har ta tsinke bai ɗauka ba. Sai da aka ƙara kira a karo na biyu kafin ya ɗauka, inda aka sanar da shi ya samu ƙofar ɗaukar aiki a matatar mai a jihar Iko, Lagos. Tamkar zai shiɗe don daɗi, ya dubi Hindu ya sanar da ita abin arzikin da ya same shi. Murna tamkar za su taka ɗan jariri. Da sauri ya tashi ya isa gida, ya sanar da Hajja. Ta taya shi murna kafin ya samu bi gidajen 'yan uwa yana sanar da su. Sati ɗaya ya shiri ya isa Lagos don yin intabiyu, inda suka ba shi sati 2 za su kira shi. Ya dawo gida da murna yana gode wa Allah. Kai, Allah ya rufa mishi asiri ta ko'ina. Ya dubi Hindu. Ba zan taɓa mantawa da ke ba Hindu. Soyayyarki ta yi mini abubuwa da yawa. Ke ce silar arzikina, ke ce abokiyar arzikina. Ta sakale hannunta bisa wuyan shi. Ina fatan alheri da soma yin aikinka cikin nasara. Ina roƙon Allah ya sa wannan aikin ya zamo mabuɗi gare ka na samun dukkan alheri. Allah ya tsone idon kowace mace a kanka. Ya yi murmushi ya ce, Allahumma amin. Na gode sosai da addu'arki. Amma idan za ki yarda da ni, sai in ce ki bar damun kanki da batun wata mace. Ke kaɗai ce a cikin gurbin zuciyata, har abada, ke har ma gaban abada ɗin. Ta rungume shi sosai. Wallahi Jabir, ina da matsanancin kishi a kanka. Ina ji a jikina duk lokacin da wata mace ta raɓe ka, zan iya mutuwa. Don Allah kar ka haɗa sona da na wata mace. Hawaye ya biyo idonta shar-shar. Ya damƙo hannunta ya riƙe kafin ya soma rarrashinta. Ni ba batul ba ne Hindu. Na san halaccin da kika yi mini. Na yi miki alƙawarin muddin ina da rai, ba zan taɓa yi miki kishiya ba. Kuskure na na farko. Ke kaɗai kin ishe ni rayuwa. To in na mutu fa? Ko kin mutu ba zan yi aure ba, saboda zan ga kamar na ci amanar ki. Ba ma za ki mutu ba, ko kin manta ruhi mu haɗe yake da ke, ni da ke da a junanmu. A'a, ta faɗa tana murmushi. Da haka suka kasance cikin yi mata alƙawarurruka waɗanda ba su san mai gobe za ta haifar ba. Kuma har ga Allah, shi dai bai taɓa hango wani abin ko kasawa ga yin hakan ba. Abin da dai ya sani yana son Hindu so matsananci. Ita ma tana son shi. To idan ko har zai mai da alheri akan alheri da ta yi mishi, ya zama dole yi mata dukkan abin da take so. Bare wata kishiya da babu ita a cikin kayan shi. Hindu ita kaɗai ya fatan su rayu tare har abada. Ita kaɗai ta ishe shi, to me yayi saura kuma? Ai sai dai yayi mata abin da take so, komai girman shi kuwa. Wannan kenan. Ya soma aiki cikin nasara, sai dai ya ɗan fuskanci matsala kaɗan saboda rashin sabo. Amma daga baya da ya fahimci aikin, sai ya zamo yana jin daɗin sa aikin sosai. Duk sati yake zuwa gida, inda aka bashi gida yake zaune a gidan ma'aikata. Albashin farko da ya soma ɗauka gaba ɗaya ya rabas da shi. Yayi Halima, yayi Asiya, yayi Lamido da Hajja da autarsa Azima. Bai manta da surukar shi ba da Alhaji Aliyu Sabo. Sai dai me, Alhaji Aliyu bai karɓi kuɗin shi ba. Allurar ma da yayi kamar bai so Ubangiji ya mishi ta gomashin aikin ba. Ya rasa wace irin tsana ya yi mishi. Da haka ya dawo gida bai faɗa Hindu komai ba. Hatta Lukman da su Shatima sun shaida abokinsu ya samu aiki mai tsoka. Kwana 2 ya koma. Dama ya zo Juma'a ne, da maraice ya koma Lahadi, da maraice. Azima ita take taya Hindu kwana idan baya nan. Idan ko ya dawo sai ta koma gidan Hajja. Albashi na biyu da ya ɗauka shine ya siyo mota ta gani ta faɗa. Sauran kuɗin ya yi wa Hindu sayar duk abin da take so da ma wanda bata buƙata ba. Sauran kuɗin ya zuba sa asusun banki. A wata na 5 da fara aikin Jabir ya fito a matashin mai kuɗi wanda kallo ɗaya za ka yi mishi, ka san ya soma motsin da duniya ke sanin mutum yana cikinta. Hindu ko ta zarce jin daɗin da ta baro a gidansu ma. Wai kuma mahaifinta ya hura wutar da sai Jabir ɗin ya mai da Hindun ta yi karatun diploma. Jabir bai ja ba ya sama wa Hindun gurbin karatu a jami'a duk da bata so hakan ba. Sai da Jabir ya nuna mata karatun zai ɗabe mata kewa musamman idan baya nan. Haka ko aka yi, sai dai hakan bai yi wa Hajji daɗi ba. Ta yaya mace da igiyar aurenta a kanta za ta na galantoyi a kwaleji? Wannan shiri ba zai yiwu ba. Ta kira Jabir ɗin ta buɗe mishi wuta akan bata yarda ba. Jabir ya samu ya lallaɓa ta har ta yakura. Yana ɗaure da tawul Tana yi mishi gyaran fuska da kilifa a gaban madubin da ke banɗakin. Ta gama tsaf. Ya dube ta ya murmushi. Na gode mai Hindu. Hindu ta murmushi ta ce, "Ina jiran ka idan ka gama wankan." Ya ce, "A'a, da kin cika ladanki aiko, zo ki cuɗa ni." Ta jawo hannunta ta soma dirza shi har ya gamsu da cuɗin. Ta fito ta bar shi ya ƙarasa. Tana fitowa wayar shi ta ɗauki ƙara, bata fita kan wayar ba har ta tsinke. Aka sake kira shi ma bata ɗaga ba. Sai da aka yi kira biyar a na shida ne ta ɗaga da nufin sanar da mai kiran Jabir ɗin yana wanka. Sai dai mai muryar wata mace ta jiyo tana faɗar. "Haba Jabir, wai me yasa kake wulaƙanta ni ne? Dan na ce ina son ka shine na zamo abin wulakantawa a gare ka? To babu komai, so ya ja mini, da a ce zan iya wallahi da na fita daga sha'aninka, sai dai ka yi ta haƙuri da halina, don ban taɓa sakawa abu a raina ba ba tare da na yi nasarar samun shi ba. Kai ma na san lokaci yana zuwa." Ɗuf ta katse kiran. Hindu ta kasa ajiye wayar, bare sauke shi wayar daga kunnenta. Cikin sanyin jiki ta mai da wayar ta ajiye a inda take. Wani abu mai kama da kaifin takobi ta ji yana yankar gefen zuciyarta. Wata mace ce take son Jabir har take faɗar sai ta same shi? Kai, haba dai, sai dai ko a cikin mafarki ta ga hakan, ba dai ido biyu ba. Jin an rungume ta tare da yafa mata ruwa a fuska, yasa ta dawo duniyar mutane. Me kike tunani, Hindu? Babu komai, ka san idan ka bar ni ko na daƙiƙa ɗaya ne, tak sai na shiga tunani ina idan waninmu ya mutu ya za mu yi ne? Ya kaɗa mata kai. A'a, ba wanda zai mutu a yanzu har sai mun haifi yaranmu mun yi musu tarbiyya har mun aurar da su. Ya juyo tare da shafar cikinta. Sai yaushe ne zan karɓi ajiyar da nake ta bayarwa ne? Ya faɗa idon shi yana cikin nata. Ta dube shi ta ce, "Ina jin kai ne dai baka ba da ajiyar da zaka amsa ba." Ya haɗa tsinin hancin shi da nata yana kisin ɗin bakinta. Kenan kina so ki ce laifina ne ko? To ai ko za ki faɗa wa 'yan garinku. A'a, ni dai ban faɗa ba wallahi. Ai ko baki faɗa ba, kalaminki sun nuna haka ne. Kaga, abinci na jiran ka a dining table. Ya ce mata, na ƙoshi ai. Haba da kai ka fara, saboda kai fa nayi kuma ka ce wai ka ƙoshi? To mu je in ci dai ba dan halinki ba. A haka suka kasance, kuma haka suke kasancewa duk weekend, cikin shagalin soyayya har su ji kamar ba sa son su rabu. Ko ma ya ɗauke ta ne su tafi can ikon tare, sai dai ya san hakan ba zai yiwu ba. Da haka suke rabuwa cikin kewa da begen juna, so kenan manya. Wannan kenan. A ranar da ya tafi, ta kira Azima kanwar shi da ke taya ta kwana, ganin har 7 na dare Azimar bata zo ba. Azima, yaya dai baki taho ba? Anti, wallahi kaina ne yake ciwo shi yasa na kasa tahowa. Ayya kanwata, daure ki lallabo kin ji Azima, kin san tsoro ba zai hana in iya zama ni kaɗai ba ko rintsawa ba zan ba. Taho in baki maganin ciwon kan. To anti, gani nan zuwa. Ta miƙe da kwanciyar da take yi ta dubi Hajja. Hajja, bari in lallaba anti, tsoro take ji. Ta harari Azima. Ni wannan sanaban ban san irin shi ba, wallahi. Ke haka za ki kare kullum kina bisa hanya? Hanyar ta ya kwana? To in ma kaɗaicin ke damunta, ai ya isa a ce ta soma sabawa tunda ai kowace mace da haka ta saba. In kuma 'yar zaman ɗaki take so, sai ta aika gidansa a kawo mata, ni wannan kwanan ya soma isa ta wallahi. Azima dai ta saka hijabinta ta fice, ta bar Hajjar da kwarmatoto. Ba ta daɗe da fita ba, ta isa gidan. Hindi tana ganin ta ta washe baki tana faɗin, "Yauwa 'yar albarka, har na ji daɗi. Bari in ɗauko miki maganin yanzu ne za ki samu quick relief." Ta ɗauko maganin ta sha, sai barci ya ɗauke ta. Ko kallon da take ɓata lokaci tana yi, yau ba ta yi ba. Don haka ita ma Hindin sai ta ji kallon baya burge ta. Ta kashe komai, ta rufo gidan ta kwanta. Ta kira wayar Jabir ya ɗauka ta ce, "Darling, ka kwanta?" Yanzu dai nake shirin kwanciya, saboda na yi aikin tura saƙo a kwamfuta. Yaya kika wuni? Lafiya ƙalau, sai dai kewarka da ke damuna. Kar ki damu, zan zo a cikin barcinki. Kwanta da wuri, na san gobe Monday akwai makaranta ko? Kar ki makara. To good night, have a nice dream. Da haka suka ajiye wayar, barci ya ɗebe ta. Misalin 2:30 ta ji Azima ta shiga ban ɗaki don ta rage mararta.
Ta kare jan bargo ta rufa, sai dai me? Sai ta ji an yaye bargon tare da taɓa kafaɗarta alamar ta tashi. Ta buɗe idonta inda ta yi arba da wasu baƙaƙen ƙarti. Su biyar sun kewaye ta. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga faɗa. Daga cikinsu ɗaya ya murmushi. Karki dami Hindatu, babu abin da za mu yi miki. Ta ruɗe ta kiɗime saboda jin ya kama sunanta.
Dan Allah idan kuɗi kuke so zan ba ku, amma dan Allah kada ku taɓa min alfarmata. Anti!
Ta jiyo Azima na ƙwalla mata kira saboda jin an rufe ta a cikin toilet ɗin.
Anti, dan Allah ki zo ki buɗe min.
Azima ta sake furtawa. A take ta gane mutanen ba ƙaramin kintatar su suka yi ba. Hindatu, ba kuɗi muke so ba. Haka kuma babu abin da za mu yi miki, sai dai abu ɗaya tak shine za mu ɗauke ki mu kai wanda ya saka mu.
Ta zaro ido, waye ya turo ku ku ɗauke ni?
Kar ki damu, za ki gan shi har ma ya yi miki bayanin dalilin da ya sa a zo ɗaukar ki. Azima da ke cikin toilet tana jin duk abin da ke faruwa. Ta so mu ƙwalla ƙara, a take ɗayansu ya fito da ita da bakin bindiga a kanta. Bisa tilas Azima ta kama bakinta ta yi shiru. Ɗaya daga cikinsu ya fito da wani abu mai kama da ledar manna kwali, gom. Ya ɗaye ta tare da nufin manne bakin Hindu. Ta dire tsalle ta koma gefe tare da kwararo wani uban ihu. Da sauri katin biyu suka kamo ta suka riko ta tare da manna mata ledar gom ɗin nan, kafin su ɗaure mata hannayenta da ƙafafunta. Ɗas suka ɗaga ta suka yi waje da ita. Motar a buɗe take, suka cilla ta aka figi motar nan a guje saboda abin da kan iya zuwa ya dawo. Azima ta soma kwarara ihu, amma abin mamaki babu wanda ya fito. Motar ta dinga sheƙa gudu marar misali. Ba za ta iya sanin inda ake nufa ba. Tafiyar awanni kusan 5 kafin su iso wani keɓantaccen gida a wata keɓantacciyar unguwa. Motar ta danna hon aka zo aka buɗe dogon gate ɗin. Motar ta shiga doguwar tafiyar, tamkar ba a cikin gida suke tafiya ba. Ta gama sadarkarwa rayuwarta ta zo ƙarshe, domin ko ta san ba alheri ne yasa aka zo aka ɗauko ta ba. Ƙayataccen gidan da ya wadatu da daula tamkar a Turai. Ɗaki ne mai tsari da kyau aka dire ta tare da ware mata relar gwam ɗin. Bakinta ta dubi kanta, kayan barci ne da rigar da wando. Rigar iyakar gwiwa sai dogon wando. Bayan haka babu komai a tare da ita, kanta kuɗin kwali babu. Ta dubi ƙattin.
Ku yi wa Allah kar ku cutar da ni, ku taimake ni ku mayar da ni inda kuka ɗauko ni. Wallahi idan mijina ya ji na ɓata zai iya yanke jiki ya faɗi, don Allah ku mayar da ni gidana.
Kar ki damu Hindatu. Oga yana son ki fiye da yadda mijinki yake son ki. Kar ki damu, babu abin da zai same ki, sai ma fejin sabuwar rayuwa da zaki buɗe mai matuƙar armashi. Saboda oga yana da kuɗi, kin kuma fi komai a gare shi.
Wai waye ogan nan ne don Allah da annabi, waye ogan nan da yasa aka sato ni? Don Allah waye shi?
Za ki gan shi matuƙar kina son hakan.
Ina son ganin shi, ku haɗa ni da shi in gan shi.
To za ki gan shi, amma ba yanzu ba. Yanzu ki shiga ciki, akwai komai na buƙata. Idan kuma da akwai wani abu da kike so, to ki sai ki sanar da wannan. Suka nuna mata wani matashi mara fara'a. Shi zai ringa kula da ke, da kawo miki duk abin da kike so. Da haka suka fice suka barta tana ta rasgar kuka. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 10, sai ku biyo mu a kashi na 11 domin jin yadda ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV.